Ainihin mai kuɗi za a ga zai iya ba 'ya'yansu kuɗi, amma babu ruwansa da ainihin tarbiyyantar da su. Ba wannan shine manuwa ba, ka iya ba su jin daɗi kowane iri. A in ka ba su jin daɗi ma, akwai buƙata ta musamman wajen ɗora su akan tafarki na addini, tarbiyya, su san haƙƙin Allah, su san haƙƙin manzon Allah, su san haƙƙin 'yan uwa, su san haƙƙin abokan zamantakewa, su san haƙƙin kowa, su ba kowa haƙƙinsa. Ya ku 'yan uwa, ku yi taimakekeniya wajen tsayuwa da wannan haƙƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora muku. Ku dinga bibiyar 'ya'yanku cikin su da wajensu, dare da ranarsu, kuna binciken su ya halinsu yake, suwaye abokanansu, suwaye abokanan mu'amalarsu, kuma ku dinga umurta su da alkhairi, ku zamo kuna hanin su daga abin da Allah baya so, ku sanar da su al'amuran addini, kuma ku yi ƙoƙari ku kautar da su daga miyagun abokanai da kuma abokanai maɓannata. Ɗanka ya tashi bai san abin da an zina ba, bai san abin da fasikanci ba, bai san abin da a ainihin luwaɗi ba, bai san abin da harkar banza ba, amma saboda ka sake shi ga miyagun abokanai, a kwana a tashi an koya mai zina. Yaro zai kwashi kuɗin ainihin ubansa ya je ya kama hotel. Iyakan musiba iyakan wannan. Akwai wani mutum yana da 'ya'ya ƙananan yara, bai taɓa tunanin suna ainihin fasadi ba. Ya yi baƙi, ya ɗauki baƙi zai kai su hotel, sai tarar da 'ya'yan nashi suna cikin hotel kuma sun kama ɗaki kuma da karuwai. Ya saki 'ya'yansa kawai ga mutanen banza saboda suna da kuɗi, an je an koya musu muguyar ɗabi'a. Kanan ka saki baki, wani mugun aboki ya ɓata ma tarbiyyar yaro. To sai mu yi takatsantsan ƙwarai da gaske, sai mu yi ƙoƙarin kula, kuma kula ta musamman wajen waye su waye abokan yayanmu. Ba laifi ne ba, waye abokinka? Wannan yaron da na gyaro tare da kai ɗan wane? Idan baka san shi baka je ka bincike me halayensa. Allah ya gafarta mana. Da dama yara sun lalace sakamakon miyagun abokanai, kuma wannan haƙƙin mu ne mu kula da wannan, amma kuma mun yi sakaci. Haka ya ku bayan Allah, mu tsarkake gidajenmu daga adawatul fasad, dukkan abin da zai kawo ɓanna, kamar irin ainihin bidiyo da kallace-kallace. Wani zai gina gida saboda Allah ya bashi arziki, ya kawo ƙaton TV ya maka a cikin ɗakin yara, kuma ya kamo tashoshi, miyagun tashoshi, ya kunna musu suna kallo. Shi da kansa ya kama kansa bala'i a cikin ɗakinsa. Kuma wannan ana ganin wayewa ce, ci gaba ne, mai arziki ne. Duk tashoshin albarka ba su gaban shi. A zai kamo miyagun tashoshi ya ɗora cikin falon ainihin watan a ɗiyansa, kuma tare da shi ake kallo. Mai ‘yan dama-dama shine zai kamo ƙwallo a cikin ɗaki tare da ɗiyan, ana ɓacin juna, shege ya yi gaba, ɗan iska ya bashe shi, ya bashe mu, kuma tare da ɗayansa. Kaga wannan musiba ce, kana koya ma 'ya'yanka ɓaci ɓaci, zage zage. Sai mu ɗauko musiba mu kawo cikin ainihin gidanmu. Allah ya kare ku. Ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi mai ban tsoro, wanda manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan wanda Allah ya baki yau, ɗa ne Allah ya baka, ‘ya'ya ne Allah ya baka, maza ne Allah ya baka, ko mata Allah ya baka, dukkan wanda Allah ya baki yau, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya zo ranar mutuwarsa, kuma a cikin kiwon da Allah ya bashi ya ci amana, bai tarbiyyantar da 'ya'yansa ba, bai tarbiyyantar da matansa ba.